Duk abin da Allah ya mallaka ma matacce, inda ya mutu, to komi na duniya an raba shi da shi, ya yanke shi. Ba wani abu da zai amfane shi yana kwanci kabari cikin barzau. Manzon rahama ce illa min thalathin, sai daga ɗayan abu kawai. Sadaqatin jariyatun, wata sadaka mai gudana. Abu na biyu, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko wani ilimi da ya bayar, ya karanta, ya watsa, ana amfani da shi. Aw waladin salihin yad'u la, ko wani ɗa ko iyalin kirki da za su yi addu'a gare shi. Ashe kaga shi yasa malamai ke cewa al-ilmu yarfa'u baytan la imada laha wal jahlu yahdimu baytal izzi wal karam. Ilimi yana daga gida wanda gidan da anka samu mai ilimin wargazacce ne, gidan bunu, gidan kara, gidan dalli. Sai Allah ya daga mai ilimi gidan, sai Allah ya raya gidan ya zama bene. Allah ya raya mutanen gidan da fahimta addini, ya raya su da ilimi, ya raya su da duniya, ya raya su da makami da matsayi. Wal jahl, shi ko jahilci ko yaushe duk inda yake hadimul, yana wargazawar gida da daraja da mutunci. Domin jahili sai ya barka barna a ce a sha dan gidan wani da ja gidan su wani na, sai a yi tawaɗin a gidan wani ba a yi kyauta ba. Saboda haka jahilci na ruguza gidan daraja, wanda an yi masu daraja da ilimi da sun kare, amma an ba jahilai sai gida ya mutu. Sannan abin da ke nuna mana kadari da alwarma ilimi da malamai, ya ce wani cikin mawaƙan musulunci ya ce al'alimuna wa in matu fa ahya'u wal jahiluna fa mauta qabla mautihim. Malaman addini, malaman ilimi, ko wani iri a duniya, ko sun mutu rayayyu ne. Da yawa yanzu ka diba kawaye na na'urori da bayanai inda ake sakin abubuwa, duk mai yawan wa'azojin da aka yi na marigaya ne, suna can cikin barzau, amma ai alherin suna nan yana yawo jama'a ko bai? To kai ma ba ka so in kan mutu ka bar wani alheri ana sawa lada na kai ba. Don haka kowa ya tashi da ilimi na addini da na duniya. Saboda haka ina amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar musulmi, wallahi mu zaɓi daga neman ilimi. Ba mu yi komi ba in mun ɗibi ilimin magabatan, wallahi komi ba mu yi ba, sai ya sa riguna, sai gine-ginen gidaje, sai gine-ginen filazoji, sai faɗa kullum wurin gine hanya. Muna ta hadama wurin bidan duniya, alhakumut takasur. Amma ina mun ka taru wurin da ilimi? Mun bar ma mata, mun bar ma yara. Duk islamiyoyin mu yara ne da matan aure. Majiyin ƙarfi ga mulki, majiyin ƙarfi ga dukiya, majiyin ƙarfi ga matsayi. Kaga ya zo sauko yana neman ya san ayat Qur'ani, ya nemi sanin sunnan manzon Allah, ya nemi sanin halal, ya nemi sanin haram. A'a, kaga babban wurin taron ilimi tire ne wanda za a raba dukiya don kowa ya samu. Su kuma in kaga gari ya cinjin an cika, to kasuwa ce, wasu sabon kayayyaki sun shigo. Amma makarantun mu yanzu ku diba ku gani. Shi yasa cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen zamani za a waye gari a ɗauki ilimi, jahilci yayi yawa. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, ga lokacin ba mu da ilimi. Ce a duk masu ilimi sai Allah ya kashe su mutu, sai a bar jahilai su jagoranci mutane, su yi fatawa, su bace su batar. Sannan cikin wani hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, manzon rahama ce ku nemi ilimin Alqur'ani tun kafin waɗansu mutane ba su zo ba, suna neman Alqur'ani don girman kai. Na biyu, suna neman Alqur'ani don cin abinci da shi. Na uku, suna neman Alqur'ani ne domin wato kawai da shahara. Amma ku ku nemi ilimin Alqur'ani don Allah. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah ya ku masu neman ilimi musulmi, sai Allah ya sanar da ku ilimi. Saboda haka ya ku musulmi, muna da shagala, muna da sakaci. Duk ilimomi ma gaba ɗayan an cere muna. Ilimin mu na musulunci an cere muna. Ilimin mu na zamani na cin arzikin ƙasa, na araba arzikin ƙasa, an cere muna. Muna da jiha 30 da wani abu cikin Najeriya, mu da 19. Amma ka je ka nemi result na kowane ɓangare na Najeriya, za ka isko mu musulmi duk mu a baya. Ko mun yi kowane annan Najeriya kuɗi, mun yi annan Najeriya yawa, Mun yi kowane mai wani addini da ba musulunci ba yawa a Najeriya, amma ina wani yawan mu? Ba mu haɗuwa mu yi karatu. Magabatan mu haka sun kai. Kadiba tarihin Shehu Dan Fodiyo, kadiba tarihin Muhammadu Bello, kadiba tarihin Abdullahi Gwandu, ka zo ga tarihi na Sardauna da ɗan uwan shi wancan da Bauchi. Dukkan su ilimi sun kai, Allah ya daga darajar sun kai, shi da adalci, shugabanci mai kyau. Amma saboda jahilci ya rufe ƙasa, ya rufe yan ƙasa, komi banna. Don haka ina kira ga musulmi gaba ɗayan mu, kowa da kowa, wallahi mu zaɓi da zuwa ga neman ilimi da na addini da duniya. Allah ya ba mu ikon yi kuma ya ba mu cikin sauƙi. Sannan ina amfani da wannan dama in yi kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗaya daga wannan mimbari. Muna neman gudunmuwar addu'a, gudunmuwar roƙon Allah da gaggawa kuma cikin tsanani. Mu yi addu'a mai ƙarfi: ya Allah, muna roƙon ka tabbatar da galaba da nasara ga al'ummar musulmi na jihar Taraba.
Amin.
Allah ka ba su nasara, ka ba su galaba, ka ba su rinjaya a cikin al'amuran siyasar jihar Taraba.
Amin.
Allah ka cece su, Allah ka agaje su, Allah ka dawa musu ga dukkanin al'amuran suka haɗa kansu samu nasara.
Amin.
Da sauran jihohin musulmi gaba ɗaya. Sannan muna kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa, suwa Allah da girman Allah su shi da adalci da gaskiya don a tabbatar da an zaɓi shugabanni bisa ga ƙa'ida, bisa ga adalci, musamman a cikin jihar Taraba da sauran jihohin Najeriya. Kuma muna kira ga hukumomin tsaro na duk Najeriya su mai da hankali ga abin da ke waruwa jihar Taraba. Su ba da tsaro, su ba da kulawa don a ga an yi adalci wurin zaɓe, an yi adalci wurin tsaye da 'yan takara, an yi adalci wurin duk abin da za a yi na ganin an tabbatar da siyasa cikin gaskiya da adalci a cikin jihar Taraba. Muna kira ga gwamnatin tarayya ta sa ido ta ga an yi adalci, an yi gaskiya, an yi daidai a cikin al'amarin da ya shahi sha'anin siyasar jihar Taraba. Ya Allah, ka dafa ma al'ummar musulmi jihar Taraba. Ya Allah, ka rinjayar da 'yan siyasa al'ummar musulmi na jihar Taraba. Ya Allah, ka ba su galaba akan abokan gabansu. Allah, ka ba su nasara akan abokan jayayyarsu. Allah, ka tabbatar da jagoranci hannunsu. Allah, ka ba su muwafaka, ka ba su nasara, ka taimake su da sauran dukkan jihohi gaba ɗaya a Najeriya. Sannan muna kira ga lalle hukumar ASUU da gwamnatin tarayyar Najeriya, don Allah a haɗu a daidaita, a kai ƙarshe, a buɗe jami'o'i, ɗalibai su koma wajen karatu. Jahilci na haddasa bala'i, jahilci na haddasa hitina, karatu na kau da ɓanna, karatu na kau da rikici, karatu na kawo alheri. Don Allah da girman Allah, gwamnatin tarayya, ki saka musu kaya, ki saka musu abin aiki, ki saka musu abin yi. Malami raya shi akai, malami ceto ne akai, malami gina shi akai. Farfesoshi gaba ɗaya na Najeriya yaran ASUU ne, doktoci na Najeriya yaran ASUU ne. Ni na limamin ku, wallahi yaron ASUU ne. I graduated from the Usmanu Dan Fodiyo University with good result, second class upper division. Inda babu ASUU, wangara wani shi na tsayawa da. Saboda haka muna kira don Allah gwamnati a taimaka ma 'yan ASUU, a saki kayayyaki su walwala, su haɗa su tai su buɗe karatu. Ɗiyan talakawa da ɗiyan al'umma su koma karatu, a samu nasara. Allah ya sa kira mai amfani. Sannan abu na uku, muna kira ga jam'iyyu gaba ɗaya, da 'yan siyasa gaba ɗaya, da delegate gaba ɗaya, da mu da za mu zaɓe gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah, mu yi abin da a daidai, mu yi abin da a gaskiya. Mu sani mulki na Allah ne, shi ka bayarwa ga wanda ya so, shi ka ansa ga wanda ya so. Allah ta'ala ka tabbatar da nasara ga zaɓuɓɓukan da za a yi a Najeriya cikin zama lafiya. Masu ƙudurin sharri da bala'i da fitina da musiba da rikice-rikice, Allah ta'ala ka ruguza aniyar suka ba mu galaba a kansu. Kira na ƙarshe, muna kira ga gwamnatin jihar Anambra da dukkan masu wada aji, uwayen sarakuna masu daraja, gwamnoni musamman na arewa, da hukumomin tsaro, cewa don Allah da girman Allah a bi Harira da 'ya'yanta haƙƙinsu da an ka kashe su ba tare da wani zunubi ba a Anambra. A yi musu adalci, a biya diyyarsu, a kare martabarsu, a kare darajarsu.
Domin samun ɗorewar zaman lahiya da kwanciyar hankali a ko'ina cikin ƙasa. Duk wanda ya yi laifi a gabatar da shi ga hukuma don a hukunta shi bisa ga dokoki da wanda za a yi a zauna lahiya. Musulunci addini ne aminci, musulunci addini ne na adalci, musulunci addini ne da ke son a zauna lafiya. Hatta dabba musulunci ya nemi a yi mata adalci, balle dan adam. Saboda haka daga cikin waɗanda adda haƙƙi ga makwabtaka har da kafiri da kafira da mushriki da mushrika. An wajabta musulmi ya tsare haƙƙin kafiri, ya tsare haƙƙin kafira a ga makwabtaka. Ina magana cutarwa, amma wanda ya yi cutarwa to a kamo shi a yi mai hukunci, sannan hukuma ta biya jininsu ga danginsu da iyalansu. Sannan al'ummar musulmi mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu yi ƙoƙari mu so juna, mu yi ƙoƙari mu san ciwon kanmu, mu bar rarraba, mu bar ƙibar juna da hasadar juna da baƙin ciki da kulla ma juna shari. Wannan bai kai mu ko ina. Mu tuna har Allah ya ce wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah, musuluncin ga shine igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Ya Allah, ka haɗa kanmu gaba ɗaya akan sunna da alƙur'ani mai girma. Ya Allah, ka raba mu da rarraba, ka raba mu da ƙyashi, ka raba mu da gaba da bala'i tsakanin juna. Allah, ka haɗa mu gaba ɗaya akan bin Qur'ani da sunna. Allah, ka ba mu lahiya da zama lahiya a Gusau. Allah, ka ba mu lahiya da zama lahiya a jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya da duniyar musulmi gaba ɗaya. Qumu ila salati.